Abin da ya kawo ni gurin ki ba wasa bane, ko ba gaskiya ba? Magana aure ce ta kawo ni gurin ki. In har kika yadda ni na amince kuma kin kwanta min a zuciya, zan aure ki. Duk inda mutum yake bi da cikar burin iyalinsa, zan bi in ga na cika miki wannan buri. Matata na aure ta, a gidana ba za a ci masara ba, ba za a ci gero ba, ba za a ci dawa ba, ba ta sha koko ba, sai shayi, sai shinkafa, sai makaroni, kaji kuma ko zabi, duk wanda kike so shi zaki dinga ci. Kuma matata ba ta ɗaura a tamfar kwari ba. Na riƙe wannan a zuciyata. Sai Ingila, sai Holland, sai Kwadabuwa da sauran atamfofi masu kyau. Saboda haka Shema'u, a kwanciyar hankalin iliminki ya sa na ga cewa lalle ya dace in zo in tunkare ki miki wani. Duk da cewa ban yi boko ba ko yaya, amma an dai a karatun Qur'ani ne sauka ta kusan 46 a Qur'ani. Zabura dai a Qur'ani a sauke ni sau 46.
Shikenan. Inda gaske yake zan faɗa gida.
To wannan ma wani abu ba wani abu. Insha Allah ina fatan dai za ki gaya musu gaskiya kuma ki nuna musu irin ƙaunin da nake miki, ko ba gaskiya ba. Yanzu zan dawo jibi. To madalla. Sai jibin. To madalla.
Nagode.
Yawwa. To madalla.